To alhamdulillah, kamar da aka sani cewa bincike ne yake sa a gano waɗanda suke haɗa rigima a cikin masana'antar Kannywood. Ma'ana dai an yi bincike an gane wanda yake haɗa rigingimu a cikin masana'antar. Tsawon lokaci za a ga rigingimu sun faru a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, amma a rasa wanda yake haɗawa ta ƙarƙashin ƙasa. Da bincike bincike aka gano akawun ɗin Bini Bala Rabi'u. Yana da akawun a Facebook, yana kuma da akawun a Instagram, wanda yake ɗauko hotunan jaruman masana'antar Kannywood, yakan kira su a waya. Idan ya kira su a waya, yakan yi hira da su. Daga baya dai fans suka fara gane cewa wannan munafunci yake shiryawa a cikin masana'antar. Wasu kuma suka kalli abin nasa a matsayin kawai yana ƙirƙirar content ne. Idan aka ce ƙirƙirar content, kamar mutum ya dinga ƙirƙirar wani abu wanda babu shi don nishaɗantarwa. Amma wasu suna kallon abin a matsayin tozartarwa yake da jaruman masana'antar Kannywood. Akwai shirye-shirye da yake yi wanda idan ka saurari shirin da kanka za ka iya yin alƙalanci akan abin da yake shiryawa a cikin masana'antar. Wanda idan aka ce an yi magana da wannan, an sa rikodin, bayan an gama maganar nan tas da kai, sai kuma a turawa wanda aka yi maganar a kansa, zai iya zama munafunci. To amma shi abin nasa ba haka yake ba, da wani salo yake yi, da salon hikima ta hira da jarumai, a matsayin kamar aikin jarida ma yake yi za a iya cewa. Idan ka saurari abin da Bini Bala Rabi'u yake yi a wancan akawun ɗin nasa, wasu da dama suna Allah wade, suna zagin sa, amma ya yi ƙoƙari ya wayar da kai. Duk da haka dai wasu da dama ba su yarda da shi ba, suna kallon sa a matsayin munafiki. Ku danna subscribe, za mu dinga kawo muku abin da yake faruwa a Kannywood.